Mu da warhaka. Ga labaran ƙasa da na ƙetare da ke zuwa muku daga tashar mu ta Hausa 24 cikin daƙiƙu 60. Suna na Amina Nasir. Za mu fara da gida Najeriya, inda shugaba Buhari ya kira taron gaggawa kan matsalar tsaro. Shugaba Muhammadu Buhari zai yi taron gaggawa da manyan jami'an tsaron ƙasar Abuja ranar Litinin. Wata sanarwa da kakakinsa Malam Garba Shehu ya fitar ta ce taron zai mayar da hankali ne kan yadda za a ƙarfafa matakan tsaro a sassan ƙasar. In muka ƙetara sassan duniya, Rasha ta harba makamai masu linzami fiye da 50 a ƙasar Ukraine. Gwamnatin Ukraine ta ce yankunan ƙasar da dama ne suka fuskanci har-haren makamai masu linzami fiye da 50 da dakarun Rasha suka harba a wannan safiyar Litinin. Abin da ya haifar da ƙarin matsalar katsewar wutar lantarki a sassan ƙasar. Hukumar kwastam ta kama kayan fasa ƙauri daban-daban har 132 cikin kwanaki 60. Hukumar kwastam ta Najeriya sashen ba ma'ana shiya ta biyu mai hedikwata a Kaduna ta ce ta ƙwace kaya daban-daban har 132 da aka yi fasa ƙaurinsu da darajarsu ya kai kuɗi naira miliyan 690,821,657 da kwabo 94 a cikin kwanaki 60 da suka gabata. Jirgin Birtaniya ya dawo tashi a Abuja. Jirgin saman kasuwanci na Birtaniya da ya dakata da jigilar da ya saba ta fasinjoji daga Abuja zuwa London zai dawo da jigilarsa.